أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Za mu fara wannan karatu insha Allah a wannan wato gida mai tarin alkhairi mai albarka. Za mu fara da littafi, dattijan littafi wanda a duniya Afirka ta yarda da shi wajen bayyanar da abin da ya shafi tsarki da abin da ya shafi ibada ga dukkan abin da ya shafi mu'amala na addini baki ɗaya. Wannan shine littafin wato Akhdari. Bismillah malam.
أول ما يجب
To malam ya ce farkon abin da yake wajaba A bisa baligi.
على المكلف.
In an ce waye mukallafi baligi, al'aqilu baligi ake magana wanda ya kai matsawon shekarun da ya kai lokacin balaga. Sabanin mutanen da da sabanin mutanen yanzu. Yanzu da annabi da yake bayanin cewa a wani yaƙi da za a tafi, lokacin da Abdullahi dan Umar da Abdullahi bin Abbas ba su kai shekarun tafiya yaƙi ba, sai ce duk wanda bai kai shekara 15 ba, ko gashi na gabansa ko na gashin wato hamatansa bai fito ba, ya zama baligi, kar ya bi mu, ya kama hanya. Ya ce a lokacin muka dinga ɗage, iji Abdullahi bin Abbas, saboda shekarun bai kai ba. Kaga an nuna mana cewa alƙalamin musulunci baya tabbata sai akan wanda ya kai matsayin baligi, kuma baligi ya zama aƙili mai hankali, kuma sannan ya zama mukallafin wajibi a gare shi wanda kiran annabi ya je masa. Dan akwai wanda kiran annabi bai je masa ba, wani a bayan dutse yake har yanzu bai zo masa. To duk wanda kira bai zo masa ba, Allah ya ne masa uzuri. Amma wanda kira ya je masa, to ba shi uzuri a kansa. Shi sa fata ake ta so musulmi mu watsu wajen da'awa, wajen kira zuwa addinin Allah. To saboda haka wannan su ne wato awwal ma yajibu, farkon abin da yake wajaba a bisa baligi. Yau mun ji waye baligi, duk wanda ya kai shekarun balaga. A yanzu ana samun yaro ya balaga ɗan 15, wani ma ya samu 16, wani ma akwai wanda aka taɓa mu labarinsa, yaron ya fara mafarki a shekara 14. Duk wannan zamani ne da irin cima da irin yanayin gogayyarsa da yadda yin adda Allah ya tsara shi. Saboda haka ko ga mata ko ga maza a dinga ba da kulawa. Duk yarinya ta fara yin al'ada ko ta fara mafarki, ta fara fidda ruwa, to lokacin al'ada ta ya zo, to ta zama mukallafi. Da wanda ya shekara 100 a musulunci da wanda ya fara balaga a yau, to sun zama ɗaya ba, duk hukuncin musulunci ya hau kansu. Wanda alƙalami baya hau kansa mutum uku ne. Aka ce rufi'atul aqlamu an thalasin, an ɗauki alƙalama ga mutum uku. Ne ce na ɗaya wato ƙaramin yaro kafin ya balaga, na biyu mai bacci kafin ya farka, na uku mahaukaci kafin hankalinsa ya dawo jikinsa. Wannan su ne aka ɗauke masa alƙalamin musulunci. Na'am malam.
تصحيح إيمانه.
Na farko abin da ake so ga baligi ya inganta imaninsa. Ma'ana inganta imani, ka tabbatar da sallama wa Allah da sallama manzan Allah, kuma ka yadda wa'annan su ne abu shi Allah ya halarci annabi kuma ya aiko shi a matsayin manzo. Ka inganta imanin wannan, sannan kuma bisa bin umarnin Allah, duk abin da ya ɗaura ka a kansa to ka tsaya kansa. Shine ka fara inganta imaninka, kuma ka yi abu domin sa. Domin hadisi ya tabbata cewa inna Allah la yaqbalu amalan illa man kana khalisan. Su kansu Yahuda ma ci aka yi wa ma umiru illa liya abudullaha mukhlisina lahu dinahu hunafa. Su kansu an ba su umarni ne don su tsarkake a Allah, kar su bauta wani Allah. Allah Ubangiji ba mu dama mu kiyaye abin da Allah ya faɗa mana, ya kuma ba mu dokoki mu kiyaye, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.